Yau ba ku ga 'yan siyasan mu ba, matan su ake kama? Ta ce first lady ta ce kaza. In ya zo take kallon oga, ke me ya faru? Ka san mata, Allah ya hore musu makirci. Allah sai haƙuri. Wallahi dallahi, duk da Allah da kansa ya ce da inda mata inda kai da kunna azim, wallahi gaji karkace ka isa a gurin mace. Allah ne ya hore ba ita kuke zaune lafiya, amma wallahi baka isa komi ba. Wallahi yanzu nan mace in tana so ta sa ka bar garin nan, wallahi kan gobe ka gudu. Allah kuwa in ta shirya maka wani irin gadar zare, wallahi tallahi malam, shaidan ba Allah ce inda kai da shaidan ka da da'ifa. Yace lallai ne makircin shaidan ya garje mai raunin gaske, shine dalilin shigar da kana a gurin. Amma da ya zo kan mata sai ce inda kai da kunna azim, bai kawo kana ba. Saboda haka ƙyale su kawai, kai daga ce Allah Allah sa a zauna lafiya. Kai mala Ali, Allah sa ya aure a zauna lafiya. An yi wani Bursisul Abidin, wani bawan Allah da cikin Bani Isra'ila, zamanin Isa an kai shi. Shi wato ya yi da la ilaha illallah Isa rasulullah, yana bauta Allah, malami na Allah da annabi. To ana tayabansa, ana faɗin imaninsa da halinsa mai kyau da tsoron Allahnsa. Sai wata mace ta sai murmushi kawai ta tashi, tana nufin ta je ta rusa shi ne. Ta tashi sai ta je. To yadda suke a wancan lokaci, mutum ya sa a mai sauma'a, wato gurin ibada a can daji, baya cuɗanya da mutane. Sai ta je, ta je tana son ta ga malam. Aka ce a ba zai wu ba, ta faɗi buƙatar ta, in addu'a take so a gaya mai. Sai ta faɗi tana ta kuka, tana ta kuka. Me ba baiwa Allah ta rikice fa gaba za ta mutu. Malam, makirci irin nasu mata. Aka ce, aka zo aka gaya masa, sai ce to ku ƙyale ta ta zo. Tana goye da ɗa da gora, ashe giya ce a cikin gorar. Ita ce to ta zo ne gurinsa. Ya ce to me ke tafa da ita? Ita ce ɗayan uku ka yi ɗaya, in ka ƙi kuwa to. Ta ce ko dai ya kwanta da ita, in ba zai gana da ita ba to ya kashe jaririn nan, in ba zai kashe jaririn ba to ya sha giyan nan, amma sai ya yi ɗaya cikin ukun nan. Sai shiru, ya ga kisan kai babban laifi ne, sai ya ce nan ba ƙofa, ba zai kashe jariri ba. Ya duba wajen zina ya ga nan babban laifi ne, ba zai iya ba. Ya ce to gwanda gwanda ta ba shi giyar. Sai ta ba shi giya, da ya kwankwaɗi giya, giya ta bige shi, sai ya yi zinar da ita. Ya yi nawa? Sai ya kashe jaririn. Ya yi nawa? To mata haɗari ne, ku kiyaye su. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam ya ce ya fi maka sauƙi kai bawan Allah, ya fi maka daɗi a ce zaki ya kwan bakwai bai ci ba bai sha ba, ka bi zakin a baya da ka bi mace a baya. Haka Annabi Isa ɗan Maryam ya faɗi alaihi salam. Yanzu jama'a, ƙaton zaki lafiyayye Modibbo ya kwan bakwai bai ci ba bai sha ba, kaga yunwa ta galabaitar da shi ko yana neman ina zai samu abinci. To in ka bi shi a baya kaga kai ne kalacensa. To sai ya zama da ka mace ta shige gabanka tana tafe, kuma ta san kana bayanta, kuma tana da wata manufa game da kai, to gwanda ka bi zakin can da ka bi ta. In yau ba ta yi nasara ba, karanci ko ba ka yi zina da ita ba, to za ta raba ka da imaninka. Sai ka je sallah, shaidan ya zo ya gito maka ita a gabanka, kana gadal magazubi, kana ka doguwa ce. To Allah ya tsare mu sharrin su, masu sharrin cikin su Allah ƙara.